يا مسلما أهوى ولا يهواني.
Dukan yabo da godiya da ɗaukaka da salati da daraja da girmamawa sun tabbata ga manzon Allah, sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala. Muna gode masa, muna neman taimakonsa da agajinsa da kariyarsa da shiryarsa da taimakonsa. Wanda Allah ya shirya shi ne shiryayye, Allah shiryar da mu, wanda Allah ya ɓatar da shi babu mai iya shiryar da shi. Salati da ɗaukaka da daraja da mutunci da girmamawa su tabbata ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallama marasa iyaka, cikamakin annaba, shugaban manzanni, wanda Allah ya aiko shi rahama ga talikai, da iyalan gidansa masu daraja da sahabbansa yardaddun Allah, da waɗanda suka yi ta gwagwarmaya wajen tabbatar da gaskiya da adalci da musulunci har zuwa ranar sakamako. Jama'a masu sauraron mu a shirin Kundin Tarihi, kun ji bayani ya gabata akan yadda manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya fita yaƙin Khaibar. To bayan an gama yaƙin Khaibar, wato sai aka fuskanci yaƙi mafi hatsari, kamar yadda asira annabawiya as-sahiha ta Dr. Akram da kuma Zadul Ma'ad da Ar-Rahiqul Makhtumu suka kawo game da fita yaƙi na gaba, shine yaƙin Mu'tata, wanda shine mafi hatsarin yaƙi da aka fita. Wannan yaƙi na Mu'tata yana cikin yaƙin yankin ƙasar Sham. Dalilin wannan yaƙi malamai sun yi saɓani, wasu sun ce dalilinsa shine kashe Al-Harith bin Umair Al-Azdi, wato jakada ne shi na manzon Allah sallallahu alaihi wasallama da ya bashi wasiƙa, wato domin ya aike shi da wasiƙa zuwa ƙasar Sham zuwa ga sarkin Rum ko sarkin Busra, sai wani mai suna Shurahabil bin Amru al-Ghassani ya tare shi ya kashe shi, bayan ya ɗaure shi ya kuma sa shi a gaba ya kashe shi. Wannan shine jakada ɗaya tak da aka kashewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cikin masinjojin da yake aike da wasiƙa, kamar yadda ya zo a cikin Fathul Bari kuma ya zo a cikin Zadul Ma'ad. Zuwan wannan labari na kashe wannan sahabi kuma a matsayinsa na jakada masinja da ke ɗauke da wasiƙa ba yaƙi ba, ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama zafi, domin waɗanda suka aikata haka sun saɓa wa duk wata ƙa'ida da yarjejeniya ta shari'a da ta hankali da ta zamantakewa wacce aka yarda da ita a duniya, ba a kashe ɗan saƙo. Don haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tayar da runduna domin bin ba'asin wannan katobara da wancan mutum Shurahabil bin Amru al-Ghassani ya aikata. Ya sa kwamandancin farko ƙarƙashin jagorancin Zaidu bin al-Haritha, ya ce idan Zaidu bin Haritha ya yi shahada, kada fa a dawo, a ci gaba da yaƙi, a naɗa Ja'afar bin Abi Talib bin Hashim ya zama kwamanda na biyu. Shi ma in ya yi shahada kada a dawo, a naɗa sahabi mai suna Abdullahi bin Rawaha, a ci gaba da yaƙi kada a dawo. Wannan runduna ta mutum 3,000 ɗauke da sojojin musulunci 3,000 adadi ne mai ƙarfi da sahabbai suka fita tare da shi. Suka fita a cikin wannan watan Jumadal Ula shekara ta 8 bayan hijira, wanda ya zo daidai tsakanin watan Septemba 629 miladiya. Bayan sun tafi har sun kai wani guri da ake kira Ma'an, sai labari ya iso cewa Herakal ya fito da runduna ta mutum 100,000, ya iso wani guri da ake kira Albalka'u, sannan kuma ƙabilu da suke wannan yanki waɗanda suke ƙarƙashin wato ainihin sarautar mulkin Romawa sun haɗa wata rundunar ta mayaƙa 100,000 daga cikin Lahamu da Juzamu da Balƙain da Bahara da kuma Baliyu, wanda wannan duk ƙabilu ne su suka haɗu suka ba da 100,000, sannan Rum sun zo da 100,000, wato an haɗa runduna 200,000. Ko a yau aka ce an haɗa runduna 200,000, ai ba kaɗan ba ce, balle a zamanin da da mutanen ma ba su da yawa. Bayan samun tabbas na wannan yunƙuri mai ƙarfi na runduna 200,000 ya samu sahabbai, sai suka shiga tattaunawa, suka shiga mitin. Aka kira kwamandojin yaƙi cewa a zo a yi mitin, ya za a yi, don bambancin yana da yawa, kusan sun ninka su sau 60 da wani abu. Abdullahi bin Rawaha wato ya ƙarfafa wa sahabbai gwiwa cewa mu ci gaba da wannan yaƙi kan mu ja da baya, ko dai mu samu nasara ne ko mu yi shahada, don haka ba komawa da baya. Da haka da sahabbai suka ji haka, wato nan da nan suka samu ƙarfin hali, suka kuma turje, suka nuna juriya, suka nuna ƙarfin hali, suka kuma roƙi Allah, suka yi addu'a, suka yi nafulfuli, suka tsaya tsayin daka, domin sun san su ne akan gaskiya, kuma su ne suka zo su tabbatar da adalci, su tabbatar da amana, su tabbatar da zaman lafiya, su tabbatar da wato addini, don haka suka ci gaba. Komanda na farko ya faɗa filin daga tare da waɗannan sahabbai yana ɗauke da tuta, Aka yi ta gwabza yaƙi, aka yi ta gwabza yaƙi, har Allah subhanahu wata'ala ya sa ya yi shahada, shine wato komanda na farko Zaidu bin Harisa. Sai tuta ta koma hannun Ja'far. Ja'far wan Sayyidina Ali ne, shaƙiƙinsa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya. Shi ma ya ci gaba da wato ainihin fafatawa, aka kawo sara, aka sare hannunsa ɗaya, ya riƙe tuta da hannun hagu, aka sare hannun hagun, ya rungume tutar, aka ci gaba da saransa har ya kai ƙasa. Shi ne ma ya tabbata hadisi cewa idan Abdullahi bin Umar ya gamu da ‘'ya'yan Ja'far sai ya ce, "Assalamu alaika yabna zil janahain, aminci Allah ya tabbata a gare ka ya kai ɗan ma'abocin fuka-fukai guda biyu." Wato wata ruwaya ta zo duk da isnadin ta da'ifi ne cewa ranar alkiyama za a yi masa wato fuka-fukai guda biyu sakamakon wato wannan hannu da aka cire masa guda biyu a filin daga. To bayan shi ma ya yi shahada, wanda a lokacin shekarunsa ba su wuce 33 ba. Sai Abdullahi bin Rawaha ya karɓi tuta, shi ma ya ci gaba da fafatawa har shi ma shahadarsa ta zo. To bayan ya yi shahada, duk sahabbai da suke wannan guri sai wato aka ci gaba da tattauna, to yanzu ya za a yi. Sai wato ainihin a wani mutum da ake kira Qutbatu bin Qatada al-Uzri da kuma Ubadatu bin Mali al-Ansari, aka sa su a dama, aka sa wannan a hagu. Aka ci gaba da tattaunawa za a naɗa kwamanda. Bukhari ya rawaito daga Abdullahi bin Umar a cewa in ya gamu da ɗan Ja'far yana cewa, "Amince tabbata a gare ka ya kai ɗan mai fuka-fiki." To, ana cikin wannan tattaunawa na yadda za a naɗa kwamanda, sai wato aka tattauna cewa ya kamata bayan tuta a lokacin tana hannun wani mutum da ake kira Sabitu bin Akram, sai daga kabilan Ajilan yake. Ya ɗauki tuta yana cewa, "Ya jama'a musulmi, wa kuke ganin za a ba wa tuta?" Ana tattaunawa, ana yaƙi, ana yaƙi, ana tattaunawa. Sai kawai mafi yawan sahabbai suka ce tun daga Khalid bin Walid, da haka a bawa Khalid bin Walid tuta. Aka bawa Khalid bin Walid tuta, nan da nan ya ce a kasa runduna zuwa gida biyar, a sa ɗaya a gaba, ɗaya a baya, ɗaya a gabas, ɗaya a yamma, ɗaya a tsakiya. Aka ci gaba da gwabza yaƙi, 3,000 suna tunkara 200,000, wato sun ninka su sau kusan 70. Kowane mutum sahabi ɗaya yana yaƙi ne da mutum 70. Kusan ba imani da yarda da Allah, da yarda da aljanna, da yarda da manzon Allah, da ƙaunar musulunci, da san manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba, ba yadda za a yi mutum ya iya jurewa mutum ɗaya yana yaƙi da mutum 70. Da haka aka ci gaba da wato yin wannan. Bukhari ya rawaito daga Qaisu bin Abi Hazim ya ce, ya ji Khalid yana cewa sai da takobi ta karye guda tara a hannunsa wato a wajen yaƙin Mu'tata. Imam Bukhari ya rawaito wannan hadisi a cikin babin yaƙin Khaibara cewa wannan sahabi ya ji Khalid yana cewa saboda irin gwabza da aka yi sai da wato takobi mai sunan takobi har guda tara ta karye a hannunsa. A ƙarshe sai wata fate-fate ce ƙirar ƙasar Yaman ta rage a hannunsa da ita ya ci gaba da yaƙi. To, abin mamaki a wajen wannan yaƙi shine yadda 3,000 ta tari 200,000. Kun san ninkin ya kai kusan sau 70 kenan. Kuma a ƙarshe kowa ya janye, kamar yadda Ibn Hisham ya rawaito a cikin juzu'i na 2 shafi na 373, Ibn Sa'ad ya rawaito a cikin juz'i na 2 shafi na 129, Imam Tabari ya rawaito a cikin juz'i na 3 shafi na 170, Ibn Sayyidin Nas wato mai Uyun al-Athari ya rawaito a cikin juz'i na 2 shafi na 153, Ibn Kasir a cikin Al-Bidaya wa Nihaya shi ma ya kawo, a cikin kuma siransa ya kawo, a cikin tafsirinsa ya kawo, a cikin Majma'iz Zawa'id shi ma ya kawo cikin wato a juz'i na 6 shafi na 166 zuwa 156 zuwa 160. Haka a cikin Zadul Ma'ad Ibn Qayyim ya kawo a cikin juz'i na 3 shafi na 338 cewa ba a karya sahabbai a wajen wannan yaƙi ba, janyewa aka yi, tare kuma da cewa adadin waɗanda suka yi shahada a duk wannan gumurzu da aka yi bai wuce wato mutum 12 ba, kamar yadda mafi yawan ruwayoyi suka tabbatar. Har yana cewa Bukhari ya rawaito yake cewa haddasana Ahmad bin Waqidin haddasana Hammad bin Zaid an Ayyub an Humayd bin Hilal an Anas radiyallahu anhu anna Rasulullahi sallallahu alaihi wa sallama na'a Zaidan wa Ja'faran wa ibn Rawaha linnas qabla an ya'tiyahum khabaruhum. Cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanar da makokin Zaidu da Ja'far da Ibn Rawaha Ga mutane tun kafin labari ya zo, Allah ya masa wahayi ya sanar da shi. Faƙala, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce wa sahabbai, akhadha rayata Zaidun fa usiba, thumma akhadha Ja'faru fa usiba, thumma akhadha ibn Rawaha fa usiba, wa aynahu tazrafani hatta akhadha rayata sayfun min suyufillah hatta fataha Allahu alaihim. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce, wato wanda ya ɗauki tuta da farko Zaidu, sannan ya yi shahada, sai Ja'faru ya ɗau tuta shi ma ya yi shahada, Abdullahi bin Rawaha ya ɗau tuta ya yi shahada. Sai manzon Allah ya tsaya aka ga idanunsa tana zubar da hawaye. Sai ce yanzu tuta takobi daga cikin takubban Allah, kan sakali daga cikin kansakulan Allah, wato shine yake riƙe da tuta, kuma Allah ya ba su fatahi, ya ba su buɗi. Kenan wannan ya nuna sahabbai sun yi nasara a cikin wannan yaƙi a wannan ruwaya ta Bukhari, kamar yadda a cikin Fatahil Bari juz'i na 7 shafi na 513 zuwa na 514 ya yi bayani mai tsawo game da wannan. Kuma kun ga yadda imani da gaskiya da amana, wato da sanin manufa da sadaukarwa domin Allah na dukiya da lokaci da rayuka da sadaukarwa domin tabbatar da abin da Allah ta'ala da manzansa suka zo da shi yake aiki. Domin wannan abin da sahabbai suka yi, wato abu ne da tarihi ba zai manta da shi ba. Tare da wannan gumurzu mai tsanani kuma, amma adadin musulmi da suka yi shahada bai wuce 12 ba. Su kuwa Rumawa ba wanda ya san adadin abin da ya faru ta ɓangaren su sai Allah subhanahu wa ta'ala. To wannan ya nuna mana irin yadda wato wannan addini na Allah subhanahu wa ta'ala, Allah yake son wannan addini kuma yake ba shi kariya da kansa, kuma dama shi ne alkawari zai kare addininsa, ko da waɗanda ba sa so sun yi abin da za su yi, Allah ta'ala zai taimaki addininsa, zai tabbatar da shi. To wannan shi ne wato babban nasara da aka samu wato a wannan fito na fito da aka yi, kuma kun ji irin yadda wato abubuwa suka biyo baya. To akwai wato abin da ya biyo bayan wannan yaƙi na Mu'uta, ‘yan ƙananan yaƙuƙuwa ne waɗanda ba su da yawa. Daga nan sai fatahu Makka. Bayan abubuwa sun koma yadda suke, komai duniya ta lafa, an ci gaba da harkokin kasuwanci da sana'a da zamantakewa yadda aka saba, musulmi sun ci gaba da ayyukan ibadarsu. Wato Ibnu Qayyim ya kawo kafin fatahu Makka akwai yaƙuƙuwa da aka yi kamar Zatu Salasil, irin su Wadil Qura, tsakaninta da Madina kwana 10, kamar yadda ya zo a cikin Tabaqatu Ibnu Sa'ad juz'i na 2 shafi na 131. Dalilinsa shine labari ya zo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa kabilar Quda'a sun yi taro, sun taru akan za su afkawa Madina da yaƙi a cikin watan Jumadal Akhir shekara ta 8 Hijiriya. Annabi sallallahu alaihi wasallama ya naɗa Amr bin al-As radiyallahu anhu shugaba, ya haɗa shi da mayaƙa 300. Bayan ya isa, wato ya ga yawan wannan kabila sun taru da yawa, sai turo wani sahabi da ake kiransa Rafi'u bin Makis al-Juhani, ya ce je ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa waɗannan abokan yaƙin suna da yawa, don haka yana buƙatan a ƙara masa sojoji. Da haka manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya tura Abu Ubaidatu bin Jarrah wato tare da mayaƙa 200 don wato ya haɗu da waccan runduna a je a ci gaba da yaƙi. Daga baya wannan ƙabila suka gudu, don haka Amirul Jaishi wato Amr bin al-As ya aiko Auf bin Malik al-Ashja'i ya gaya wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama cewa waɗannan mutane sun fatattaka da gudu kuma an ci nasara, za a dawo gida. Sai kuma bataliya Abu Ubaidatu ƙarƙashin jagorancin mutum 300, shi ma a watan Rajab shekara ta 8 aka tura shi zuwa ga ƙabilar Juhaina cewa su ma an ji labarin suna ta ƙoƙarin afkawa wa musulmi da yaƙi. Tsakanin gurinsu da inda Madina take bai fi kwana 5 ba. Har suka gamu da yunwa a wannan tafiya, yunwa mai tsanani har ta kai suna cin ganyen bishiya. A wannan halin ne Allah subhanahu wata'ala suna bakin ruwa ya turo musu wani gaban gajejen kifi wanda sai da suka ci wajen na wata guda suka yi guziri. Sun ce wato shi kansa idon da suka kwakule idon kifin sai mutum ya shiga cikin kwarin idon ya zauna, kuma ƙashin haƙarƙarinsa sai mutum ya haura ƙumi da kaya ya wuce bai taɓa saman haƙarƙarin ba. Kun san ku kifin ya isa kifi. To suka ci wannan kifi har suka yi guzurinsa suka kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallama shi ma ya ci, kamar yadda kissa ɗin ta tabbata a cikin Sahihul Bukhari. Da haka ne ma Jabir ya ce ana kiran wannan yaƙi da suna Sariyatul Khabati, wato yaƙin da aka ci ganye a ciki saboda abin da suka gamu da shi.
Abubuwa da yawa sun faru da yawa na hikima a cikin wannan yaƙi, har Ibn Qayyim ya yi masa fasali a cikin Zadul Ma'ad, juz'i na 3, shafi na 344, wato game da hikimomin da suke kunshe cikin wannan yaƙi na tsananin da sahabbai suka gamu da shi da hikimomi da daban-daban. Mai son ƙarin bayani mai tsawo sai ya koma can. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi ta ƙoƙarin tsare wato labari na kafin fatahu Makka, cewa kada labari ya je ma Qurayshawa ga shirin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi na fatahu Makka. Kamar yadda ya faru a kissar Hatib bin Abi Balta'ata, wanda Imam Bukhari da Muslim suka rawaito. Shi Hatib bin Abi Balta'ata sahabi ne babba, mutumin kirki, salihi, da shi aka yi yaƙin Badar, waɗanda aka yi musu alkawarin shiga aljanna a yaƙin Badar da shi. To amma sai wani abu na kuskure ya faru daga ɓangarensa, saboda iyalansa suna Makka. Kuma manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sirranta cewa ba za su san lokacin da za a yi fatahu Makka ba. To amma shi sai wato ainihin ya rubuta wasiƙa, ya ba wata mata ta yi kitso ta saka wasiƙar a ciki, ya ce je ta gaya ma Qurayshawa manzon Allah yana nan tafi. Shi a zatansa ijtihadi yayi, amma sai ya kuskure. Shi manufarsa shine idan Qurayshawa suka ji labari, wato za su ce wanda mutumin yana ƙaunar su, za su ware matansa da ‘'ya'yansa da dukiyarsa, ba za su taɓa ba. Kun ga a nan an samu kuskure na fifita harkar duniya akan wato harkar lahira. Don haka da matar ta kama hanya da wannan wasiƙa ta tafi, kafin ta kai sai Allah yawa manzon Allah wahayi ya sanar da shi cewa ɗaya daga cikin sahabbanka ga abin da ya aikata, don haka a je a bi wannan mata. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya tashi sahabbai, cikin su hadda Ali bin Abi Talib da Zubair bin Awwam, ya ce su bi, radiyallahu anhuma, ya ce su bi wannan mata kafin ta kai Makka tana ɗauke da wasiƙa, su je su karɓo wasiƙar. Suna zuwa suka tarar da wannan mata a kan hanya, suka ce, "Baiwar Allah, kin san mu?" Suka dai ɗan tattauna da ita haka, suka ce, "To labari ne tabbata cewa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mana an aike ki ne da wasiƙa ki kai wa mutanen Makka, kina dai ɗauke da wasiƙa, kawai a taƙaice ki ba mu wannan wasiƙar." Ta yi inkari, ta ce, "A'a, ni ba wata wasiƙa ɗauke da ni, ya za ku ce haka?" Ali bin Abi Talib radiyallahu anhu ya ce, "Ke baiwar Allah, kin san wanda ya gaya mana akwai wasiƙa tare da ke? Manzon Allah ne fa, kuma kin san maganar annabi tabbas haka take. Don haka ko ki fito mana da wasiƙa da daɗi da arziki, ko wallahi sai mun binciko wasiƙa na a jikinki, ko da za ta kai ku a miki tsirara." Da ta ga dai da gaske suke yi, sai ta warware kitsanta ta ɗauko wasiƙa ta basu. Suka ɗauko wasiƙa suka dawo suka kawo wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallama wasiƙa, aka buɗe aka karanta, wannan sahabi yana zaune. Manzon Allah ya ce, "Ya za ka yi haka?" Ya tashi ya bada uzuri, "Ya Rasulullah, kaza kaza, wallahi ina da 'ya'ya da mata a can, kuma ni nayi haka ne wallahi ina son Allah da manzansa, ina son musulunci, ba dan na cuce ku ne ba, kaji kaji kaji, wato dai an samu rauni dai. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To yayi muku gaskiya." Umar ya ce, "A'a, irin waɗannan fa ba a ƙyale su ya Rasulullah, ba ni dama in sa takobi in sare kansa." Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, "To ai ya je yaƙin Badar, kuma Allah ya tsinkayi masu yaƙin Badar ya ce ku aikata abin da kuka ga dama, na yi muku gafara, don haka a ƙyale shi." Umar da yana ga lalle a kashe shi, ya ce ai ya ji yaƙin Badar, Allah ya ce la'alallah ittala ala ahli badarin faqala i'malu ma shi'tum qad ghafartu lakum. Gaskiya dai an yi kuskure babba, to amma saboda ya aikata wani babban abu na alheri a baya, innal hasanatu yuzhibuna sayyi'at, saboda haka aka yi masa afuwa, kuma an gano ba munafunci ne yasa yi haka ba, wato rauni ne dai na wato da tausayin kana son ‘'ya'yanka har kuma abin ya rinjaye ka, bayan ya kamata mutum ya fifita san Allah da san manzan Allah da san musulunci akan komai, kamar yadda manzan Allah sallallahu alaihi wasallam ya gaya mana cewa imanin ɗayan ku baya tabbata har sai ya fi so na fiye da kansa, fiye da ‘'ya'yansa, fiye da matansa, fiye da duk duniya gabaki ɗaya. Duk da yake na ruwayoyi biyu na haɗa, dan sai da ruwayan sai da na Umar ita ce tace har sai ka fi son kanka fiye da manzon Allah sallallahu alaihi wasallama, tana cikin Sahihul Bukhari. Sanan ruwayan kuma Anas da Abu Huraira a cikin Sahihul Bukhari da Muslim, su kuma sun ce ɗayan ku ba shi da imani har sai ya fi so na fiye da babansa, wato fiye da mahaifinsa da ‘'ya'yansa da ma duk duniya gabaki ɗaya. Sai ka fi son manzon Allah fiye da kowa, sannan ne wato imaninka ya tabbata. Saboda haka dalilin a wannan shiri na fatahu Makka, kamar yadda ahlus siyar suka kawo da ahlul magazi, cewa akwai Banu Bakar bini Abdumanaf bini Kinana sun afkawa Khuza'a, suna wani guri mai suna Alwatiru, suka kashe su suka kuma kame dabbobinsu. Sai dai malamai sun raunana isnadin wannan ruwaya, suna ga cewa Lalle abu ya faru, amma tafsilin yadda abin ya faru na dalilin da Quraysha suka warware wancan alkawari da aka yi na Hudaybiya, wato babu wani tabbataccen abu game da shi. Don haka wannan abu da Qurayshawa suka yi na cin amana da yaudara da saɓa yarjejeniya da suka aikata ya sa sun ji kunya su kansu. Don haka suka turo Abu Sufyan domin ya zo ya jaddada sulhu tsakaninsa da manzo Allah sallallahu alaihi wasallama, kamar yadda ya zo a cikin Ar-Rahiqul Maktum da kuma Zadul Ma'ad. Ranar 10 ko 18 ga watan Ramadan, manzo Allah ya ƙi yadda da ya ce masa ma uffan, ya gama bayaninsa ya tashi ya tafi, har ya biya gidan yarsa, wato wacce mata ce ga Annabi sallallahu alaihi wasallama, Ummu Habiba. Da ya shiga gidan zai zauna akan wani buzu ko kuma wata tabarma, sai ta janye tabarmar, ta ce ya zauna a ƙasa. Yace, "A me yasa kika janye tabarmar? Tabarmar ce ta min kaɗan ko ni ne mata kaɗan?" Ta ce, "Wannan tabarmar ta manzon Allah ce sallallahu alaihi wasallam. Kai kuma yanzu ba musulmi ba ne, don haka ba zan bakka ka zauna akan tabarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba. Tabarmar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ta fi min kima fiye da kai." Ku duba yadda wato irin girmamawa da ke tsakanin ɗa da mahaifi, amma in magana ta shigo game da san manzon Allah, to kuma san manzon Allah yana gaba da san kowa. Don haka Abu Sufyan yayi mamakin yadda imani ya ratsa ‘yarsa har take ganin wato cewa tabarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ba zai zauna a kai ba. Yace to shikenan, da yake shi ma mutum ne mai saukin kai, ya samu guri ya zauna a ƙasa. Suka gama tattaunawa suka gaisa, ya kama hanya ya tafi. To ranar 10 ko 18 ga watan Ramadan shekara ta 8, manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya fito zuwa Makka daga Madina tare da runduna kusan 10,000, ya kuma sanya shugaban Madina ko wanda zai ci gaba da kula da Madina, Abu Ruhumul Algifari, shi aka sa wato ya zama tunda an fita da kowa. Bayan ya iso Juhfa sai ya gamu da Abbas bin Abdul Muttalib, shi ma ya yi hijira tare da iyalansa, wato ya zo zai musulunta, ya karɓi musulunci a hannun manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Sannan sai Abu Sufyan bin al-Haris da Abdullahi bin Abi Umayya, wanda waɗannan duka wato cikin Banu Hashim suke, kamar da Ibn Hisham ya kawo da Imam al-Baihaqi a cikin Dalailun Nubuwa. Sun kawo bayani game da kissar su, sai dai isnadin bai inganta ba yadda tafsilin ta yake. To ya sauka a wani guri da ake kira Marru Zaharan. Sai Qurayshawa su kuma suna can suna ta tunani mai manzon Allah zai aikata, tunda har yanzu ba wani sako. Su dai sun san sun ci amana, sun karya alkawari, amma wani mataki manzon Allah zai ɗauka ba su sani ba. Da haka su ma suka ci gaba da tura ‘yan leƙen asiri, suna musu leƙen asiri, suna kawo musu labarin wani shiri manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake yi. To ba su wato faɗaka ba sai ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam har ya zo dab da Makka. Nan yayi sansani. Lokacin da ‘yan leƙen asirinsu suka fito da daddare, cikinsu akwai Abu Sufyan da kuma Hakimu bin Hizam da Budailu bin Warqa, suka fito suna wato tattaunawa. Shi kuma a lokacin manzo Allah sallallahu alaihi wasallama cikin waɗanda ya sa su tsare rundunarsa har da Umar bin Khattab. Sannan kuma Abbas ya ci gaba shi kuma da kewayawa, shi ma yana jin me yake faruwa. To a wannan lokaci dare yayi, manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ya ce a kukkunna fitila ko ina yadda haske zai kama da yawa, sannan duk wanda ya hango mu zai hango fitilu bululu a guri, wannan zai sa a ƙarfinmu da yawanmu ko da sun yi nufin yaƙi za su janye. Dan shi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ba yaƙin yake so a yi ba, so yake a shiga maka da lafiya, a kawar da gumaka da shirka, a tabbatar da addinin Allah. Da haka suna tattaunawa nan sai Abbas ya ji muryarsu, ya zo ya ce a suwaye? Suka ce su wane ne? A sai suka kama tattaunawa. To suna hira da Budailun ne, sai wato ainihin Umar ya zo ya ce a bashi dama ya wato ainihin kashe wannan Abu Sufyan ɗin. Abbas ya ce a'a, na bashi amana, ka ƙyale shi kawai. Da haka ya sawo shi a gaba har suka zo wajen manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Da suka zo, manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama ya ce Abu Sufyan, har yanzu lokaci bai ba kai da zaka yi kalmar shahada? To shikenan dai suna tattauna, suna tattauna, a ƙarshe dai Abu Sufyan wato ainihin ya shiga addinin musulunci. Don haka ne ma manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa Abbas, in gari ya waye gobe ka tsaye da shi a jikin hanyar da za mu wuce ta tsakanin duwatsu, don ya ga yawanmu da ƙarfinmu, don zuciyarsa ta kare ya san cewa yaƙi da mu ba zai yiwu ba. Don haka su yi suranda ta ciki da ta waje domin musulunci ya tabbata a cikin Maka. Da haka aka tsayar da Abu Sufyan akan hanya, yayi ta ganin rundunar musulmi, yayi ta ganin jama'a, yayi ta ganin musulmi har 10,000 nan suka wuce. To daga nan ne fa sallamawarsa ta ƙarshe ta tabbata cewa musulunci kam yayi ƙarfin da yaƙi da shi ba zai yiwu ba. Don haka aka ci gaba da shiga Makka.
Ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama ya sanya wato Khalid bin Walid ya shigo ta cikin kwarin Makka, shi ko manzo Allah sallallahu alaihi wasallama biyo ta tudu. To anan ne aka samu turjiya na wasu mutane, akwai Ikrimatu bin Abi Jahal, akwai Safwan bin Umayya, akwai Suhail bin Amru, akwai Himasu bin Qais bin Khalid, akwai Khunais bin Khalid bin Rabi'a, akwai Khurz bin Walid. Waɗannan mutane sun yi turjiya sosai, suka yi ja in ja, suka yi fito na fito, suka wato tsaya tsayin daka cewa ba ja da baya, ba za su bar musulmi su wuce ta wannan guri ba. To anan za mu tsaya a wannan mako, sai a sati na gaba, insha Allahu za mu ɗora akan yadda fatahu Makka ya tabbata. Ni mai gabatar da wannan shiri Muhammad Aminu Ibrahim Daurawa nake cewa assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh.
يا مسلما أهوى ولا يهواني.